Ciwon ɗana ne sila story time. Na taɓa yin aure, sai dai lokacin da na haifi ɗana bai fi shekara 3 ba Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa. Duk da mahaifinsa ba wani abu ya tara ba, don haka babu wani abubuwan da ya bari mana na gado sai abin da ba za a rasa ba. Bayan nan kuwa daga rasuwansa 'yan uwansa suka ƙwace komai akan cewa za su riƙe wa yaro har sai yaro ya mallaki hankalinsa. Ba su bar min komai ba. Bayan na gama takaba na koma gidan iyayena na ci gaba da zama. Mahaifiyana ta jima da rasuwa, mahaifina ɗin ma ba wani ƙarfi yake da shi ba, sannan yana da mata guda ɗaya da kuma 'ya'yanta. Haka na ci gaba da zama, kun dai san zaman zawarci da daɗi ba daɗi haka kake. To yaro na dai ya kasance sikila ne, domin gaskiya ni da mijina AS ne, amma kuma muka tashi haihuwa muka haifi sikila. Don haka kullum a ciwo yake, yau ciwo gobe ciwo. Sannan ni ba wani abu nake yi ba. Da nake gidan mijina shi ke min komai. Bayan rasuwansa na so na kama kasuwanci, amma dalilin 'yan uwan mijina sun ƙwace komai a hannuna ya sa babu yanda za a yi na kama sana'a, tunda mahaifina ɗin ba wani ƙarfi ne da shi ba balle ya taimaka min da jali. Sannan 'yan uwana ma kowa fafutuka yake yi, kowa kanshi ya sani a zamanin nan ta yanzun nan. Akwai wani lokaci yaro na ya faɗa rashin lafiya. Rashin lafiyan nan aka kwantar da shi asibiti, kun san jinyan masu sikila ba ƙaramin kuɗi ake kashewa ba. Haka na dinga neman taimakon kuɗi saboda na bi 'yan uwan mahaifinsa babu wanda ya kula ni a cikinsu. Sai dai su ce za su kira ni zan ga saƙo, amma babu abun da na gani. Muna zaune a asibiti ina neman taimako ban samu ba. Haka ya sa na faɗa wa ƙawata halin da ake ciki. Ta ce min Allah sarki, ita ma dai ba wani kuɗin take da shi ba, amma haka ta taimaka min. Sannan ta ce min za ta kai ni wani guri domin a taimaka min. Haka ya sa muka tafi wurin wani ubangidanta a cewanta domin ya taimaka min bayan na gama koro masa damuwana. Ya ce zai taimaka min domin a wannan lokacin ɗana yana asibiti. Kafin nan dai ya fara bani 100,000, na fara zuwa na je na rage su bill ɗin asibiti da ake bin mu. Sannan ya ce insha Allahu zai taimaka min, ya karɓi namba na ya bani nashi. Bayan mun tafi na yi wa ƙawata godiya, ta ce kar in damu insha Allahu zai taimaka mun. Daga baya wannan mutumin ya zo ya kira ni ya ce na je na same shi. Na kira ƙawana na faɗa mata, ta ce min eh na je babu matsala, kila zai bani abin da ya niyya ne tunda ya karɓi namba na. Da na je na same shi, mutumin nan ya gwada min ƙudurinsa. Na yi masa zagin cin mutunci, sannan na fita na dawo na zo na samu ɗana a asibiti. Kun san wannan 100,000 ba zai ishe ni biyan bill ɗin da ake bin mu ba, kuma ba wai ya ji sauƙi ba ne tunda yana kwance ne. Rashin tafiya check up akai-akai da kuma irin su magungunan da ya kamata ya sha shi ya sa jikin shi ya yi worse. In kuka gan shi sai a hankali. Haka dai zama a asibiti na ci gaba da yi, ina ci gaba da neman taimako. Ƙawata tana taimaka min da daidai abin da za ta iya, irin su 10,000, 5,000, amma gaskiya ba zai yi komai a jinyan nan ba. Da jinya ya yi tsanani na rasa yadda zan yi, dole ya sa na sake kiran wannan mutumin da ƙawana ta kai ni gurin shi ya kira ni kwanaki, da ya gwada min ƙudurin shi na zage shi. Bayan na je na same shi, na nuna mishi na amince da abin da yake so mu yi. Ya ce da ni to shikenan ko ni fa. Daga nan ya bani kuɗi sannan kuma ya biya buƙatar shi kamar yadda yake so. Ina aikata wannan abun ina da na sani a zuciyana, ko da na gama ba ƙaramin kuka na yi ba. Domin abin da ban yi ba ne lokacin da nake budurwa, gashi yanzu na zo na aikata. Tun daga wannan lokacin rayuwana ya canza, ko ya cika alkawari domin ya biya min kuɗin bill har yaro na ya samu sauƙi muka dawo gida. Daga wannan lokacin ko yana kira na akai-akai. Duk da bana son aikata abin da nake aikatawa, amma kuma saboda bani da wata hanya, na nemi taimako ban samu ba. Dole sai ta wannan hanyar zan ci gaba da biya wa kaina buƙata da ni da ɗana. A dalilin wannan mutumin na samu na sa yaro na a makaranta, domin dama an jima da koran shi daga makaranta, don haka yana zaune ne a gida. Sannan kuma yana zuwa check up a asibiti akai-akai. Ya zo ya zamana babu abin da yake bani wahalan samu, komai ina samun shi ta sauƙi a dalilin wannan mutumin. Bana kula kowa, wannan mutumin nake kula shi shi kaɗai. Sannan ko na kula shi ina da na sani kuma in yi kuka a ɓoye. Amma ku sani babu yanda na iya ne. Muna cikin haka ne wata rana yaro na daga makaranta aka kira ni akan jiki ya tashi, an yi rushing ɗinsa zuwa asibiti.
Daga nan na je asibitin da aka kwantar da shi. Na je ina tambayan me yake faruwa, ya aka yi jiki ya tashi. Aka ce da ni su ma kawai gani suka yi ya yanke jiki ya faɗi. Dama kafin ya fita a gidan ya fita da zafin jiki, amma ganin na bashi magani kuma masu ciwon sikila ba a rasa su da irin waɗannan zafin jikin yasa ban damu ba, na bar shi ya tafi makaranta. Amma kuma gashi yanzu na zo na tarar da shi yana kwance an sa mishi oxygen. Hankalina ya tashi a wannan lokacin da na ga wannan ɗana a cikin wannan yanayin. Ina kuka ina addu'an Allah ya raya mun shi. Domin wannan ɗan nawa shi kawai nake gani domin na ji daɗi. Na kira mutumin nan ya tura min kuɗi, gaskiya ya taimaka min a wannan lokacin, sai dai kash, yaro na kwanan shi 3 a asibiti Allah ya karɓi abunsa. Na yi kuka sannan ina da na sanin abubuwan da na aikata domin na ceto rayuwar yarona. Da kuɗi zai iya ceto rayuwar yarona da ya ceto shi, amma dai yarona ya mutu ya tafi ya bar ni. Na gama karɓan gaisuwa na ci gaba da sha'anina, amma kuma ban sake waiwayan wannan mutumin ba. Dalilin me ma zai sa na waiwaye shi? Yaron da nake faɗi tashi domin shi Allah ya karɓi abunsa. Don ni na sha wahala, ai ban ga amfanin da zai sa in sake komawa cikin wannan ƙazantar da na ɗaura kaina a ciki ba a dalilin yarona. Ga yaron da nake yi saboda shi ma Allah ya karɓi abunsa. Bayan wani lokaci mutumin ya kira ni ganin ban neme shi ba. Yake tambaya na lafiya, na sanar da shi lafiya ƙalau. Ya ce da ni na zo na same shi, ban yi musu ba na je na same shi. Ko da na je ya fara nuna ƙudurin shi, na nuna mishi daga yanzu ba za mu sake aikata abin da muka saba aikatawa ba. Tunda wanda nake yi domin shi Allah ya karɓi abunsa. Don haka ni na riga da na tuba na koma ga Allah, in ma wahala ne yanzu zan yi facing ɗin shi ne kaɗai har Allah ya kawo min wani mijin na yi aure. Bayan na gama faɗa masa waɗannan maganganun ne na mishi sallama na koma gida. Kafin na isa gida na ga messages ɗin shi da ya turo min na threatening ɗina akan yadda na fara mu'amala da shi dole na ci gaba da yi. In ba haka ba duk abin da ya min ni na ja. Duk kuma yana da duk wani sirri na a hannu. To wani sirri ne nake da shi in ba kuma kasancewa tare da shi ba? Akan zai yaɗa ni a duniya domin duniya ta san me nake ciki. Yanzu na rasa yadda zan yi. Don Allah ku bani shawara. Wallahi taimako na je nema kuma a dalilin jinyar yarona. Yaron da nake yi domin shi yanzu babu shi. Wannan mutumin kuma ya ƙi ya rabu da ni. Kullum a threatening ɗina yake. Ko na yi blocking number shi sai dai in ga ya neme ni da wani number. Yanzu har tsoro nake ji kar wani abu ya faru da ni. Domin ya ce dole na dawo mu ci gaba da rayuwar da muka ɗaura. Na ce mishi in aure na ne yayi, inda gaske ne yake so na. Ya ce ai shi bai faɗa min zai aure ni tun farko ba. Don Allah ku bani shawara, ba na son na sake komawa mu ci gaba da wannan ƙazamin aikin da muke aikatawa tare da shi. A dalilin yarona ne na yi, yanzu kuma ba shi, don haka babu amfanin aikata haka. Don Allah ku bani shawara yaya zan ɓillo ma wannan al'amari da wannan mutumin. Zan kasance a comment. Jama'a, ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru. Idan ka san ba alkhairi za ka faɗa ba, ka riƙe opinion ɗinka. Idan kina da labari ko kana da labari, za ka iya min magana a Facebook ɗina ko kuma ka min magana a Instagram ɗina. Facebook Fatima Yahaya, Instagram BeautyBoss280. Kar ku manta ku yi subscribing akan YouTube channel ɗina da kuma nan TikTok, amma na TikTok ba kyauta ba ne. Allah ya sa mu dace, ka faɗi alkhairi ko kai shiru.